To madalla abokan aiki, sannun ku kuma da ƙoƙari, bari mu dora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku tare da bazawara ta sarkin bara kenan. Ai kin zama zakin bara. To, masu sauraro, idan ba ku manta ba a shirin da ya gabata mun tsaya inda mijinta ya dawo ta samo kuɗin bara, da ya dawo ta kama haya, kuma aka zo aka zauna take gaya mishi ta je Legas. Kuma Legas ɗin ta je tambaye ta me kika je, ita ce bara. To daga nan me ya faru?
Daga nan sai ya ce to shi zai koma gurin aiki, amma dan Allah dai na dinga kiyayewa. Sai na ce ai ba zan kuma koma ba.
Eh. Yace ki daina bara?
Eh, kiyaye. Na ce to in na zauna me za mu ci?
Mm. Mm.
Anta Asma'u muka kuma aka zo aka kuma ragada ta, sai muka kuma tafiya Lagos.
A karo na biyu kenan.
A karo na biyu. To amma da zan koma sai na sari su irin abin ƙunshi na kwali, lokacin naira 20 20 ne.
Mm. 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 Na'am.
Sai na je Lagos na sai da su naira 100 100.
To.
Na sassare dai su lalle haka, su kuka, su daddawa, sai na rarraba.
Mm.
To amma abin da ya kuma ya jaza mu hankali, Anta Asma'u, muna fa kwance a bakin shagon nan kawai sai muka ji harba harbi.
Mm. Na'am. To.
Ciki na da ya wani irin kadawa, sai na ji ana kar ku tashi, kar ku tashi.
To. Da ake harbi.
Wallahi abin da nake gani a irin fim, to ni shi na gani a zahiri.
Eh. A zahiri.
A zahiri, Anta Asma'u.
Ga yara.
Ga yara, muka mai da kanmu muka kwanta. Suka gama abin da za su yi.
Harba-harbansu.
Harbe harban su suka muna baki a kusa da mu ma.
Kuna bakin shagon nan.
Wallahi amma Allah da ikonsu.
Wai nan kuka je bakin shagon dai?
A bakin shagon muke kwance, kuma bakin shagon ga mu ga banki.
Alama dai fashi kenan aka yi.
Yawwa, ana ta harbe harbe, aka ce kar wanda ya kwanta.
Inna lillahi.
Ni dai tunda ne haka ki maka sun kui da kai, babu wanda ya motsa, in kika tsaga ciki na ba jini.
Kar wanda ya tashi. Eh.
Gari ya waye ina cikin tashin hankali.
Mm.
Na rasa abin da yake min daɗi, na ce ni wallahi yau Kano zan koma.
To.
Aka ce ai ba mota, na ce ai duk inda take Allah da zan samu.
Sai kin nemo ta.
Ga ba ni da kuɗi. Na tafi na je na haɗo kana, na ce to bari in shiga kasuwa Hausa na samu kuɗi.
Mm.
Na shiga na je na da'a wannan da Allah, bayan Allah ku taimaka mu.
Mm.
Saboda manzon Allah a ce sallallahu alaihi na koma dai.
Bara dai, bara dai kika ke koma kika yi bara.
Anta Asma'u, da na tafi da leda biyu wallahi sai da na ciko ta da kuɗi.
Da kuɗi.
Na rantse da Allah da na irga kuɗi na naira 65,000.
To.
Abin da na samu banda kayan yara da na samu banda pampers. Kin san Yarabawa su suna girmama yan biyu a rayuwarsu.
Eh.
Kaya bibbi ake ban su zata yan biyu ne, kuma ba yan biyu ba ne.
Kuma gashi ba ‘yan biyu ba ne ba. Eh.
Na taho Kano.
A ranar da kika dawo.
Ina na taho waye bani iko, na tafi garejin manyan mota na kwana.
To, wajen gyara. To da kika je ce daga ina kike ba?
Wajen gyara. A'a, ai nan ne fakin ɗin manyan motoci.
To.
Suka yi lodi na hawan mota, da na taho da safe ba mu tafi ba, sai na fito haka.
Mm.
Zan siyo musu abinci. Na taho muka gaisa da mutum rigimi-rimi yana zaune.
Mm.
Anta Asma'u nan da sai na zo tarar ya mutu.
Waye?
Mutumin da muka gaisa da shi ya mutu a jikin fol.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu.
Na ce wayyo Allah na shiga uku, ban taba ganin gawa ba.
Eh, to ke aka kika san ya mutu?
Jikina ya ɗaurawa. Gata aka ce min ya mutu. Na ce to ba za a ɗauke shi abin ne ba, aka ce ai duk Hausa mu sai suka fara guduwa.
La ilaha. Kina zaune wai kin bar gurin shi kika dawo kika tarar?
Yana bara ba na da na tarar ya mutu.
La ilaha, ina bara.
Yana bara. Anta Asma'u duk aka tashi aka bar gawar a nan gurin.
La ilaha illallah.
Saboda babu kuɗin da za a je a binne shi ko kuɗin siyan fili ko wane ne.
Kuma ya baro kila daga wani garin yake.
Wallahi Anta Asma'u Allah masani.
Ƙalubale ne wannan shi ma babba.
Mutumin nan ya mutu. Na ce na shiga ina ta kuka. Kin san Lagos ba ruwan wani da wani. Duk kuka na ba wanda ma ya kalle ni.
Eh.
Ni dai na taho ina tahowa kuma sai da kuma ganin jinjiri shi ma akan bola.
La ilaha. Shi ma ya mutu?
Shi ma ya mutu.
To, kika fara ganin ibtila'i.
Hankali na ya dugunzuma ya tashi, na ce ni ma yanzu ƴaƴan nan in kai ta ina?
Ita waccan gawa biki ɗauko ta ba? Wai irin ki ɗan taho da ta tunda kun ɗan yi zaman mutunci.
Ni in kai ta ina? Ai na ina zan kai ta, ni da ban taɓa riƙe gawa a rayuwata ba.
A nan kika bar shi a jingine.
Aba Anta Asma'u ko wanda suka fi ni ma sun gudu sun bar su bare ni.
La ilaha illallah Muhammad. Sai ga wannan jariri shi ma.
Anta Asma'u na dai na dawo ga jariri shi ma ya mutu, shi ma ya mutu a bola.
Shi ma mutuwa yayi? A hanya a bola.
Aka ajiye shi, shi ma ba kuɗin binnewa, iyayensa sun gudu.
Au sai an ba da kuɗi?
Sai an ba da kuɗi, an sai fili, an sai akwati, ka biya kuɗin wanka, ki biya kuɗin sallah.
Ka biya kuɗin wanka, ka biya kuɗin sallah, sallah ta gawa.
Eh, ki biya kuɗin sallah. Eh, ta wannan, eh.
Musulmai za ka biya kowa.
Eh to, kamar sarkin su ne can suka sani dai.
Taɓi zan ki ce wato in ka wuce in ka bar garin ka ka shiga uku.
Ai kika bar garin ki kawai kin shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai Kano a musulunci a garin aljanna muke zance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne.
Ai kwa na zo na hau mota Anta Asma'u.
Da ke ga wannan kaddara.
Ai mota ta zo za ta tashi aka daddora muka hau kan mota.
Babban motar dai.
Babban mota na kama da ƙyar na hau. Ba uban da na ɗauko sai kayana, kuɗi na a jikina.
To.
Anta Asma'u.
Eh, na ji da jikin yi magana tace yanzu idan ƴaƴanki suka mutu ke ma da haka zaki bar su? Kina kallo?
Ni wallahi ba zan bar su ba, goya su zan yi mu zo Kano.
A da gawar taki.
Wallahi ba sun taɓa nuna gawa ba ce.
Ai ba zan iya barin su ba. Sai na dinga kawo aini ma akan ƴaƴana mutuwar ko a kaina.
Eh.
Kawai sai hankali na yayyo gida. Aka samu babban mota na biya mota na taho. An ta azama abin da zai baki mamaki, muna ta fella gudu akan titi.
Eh, a babban mota.
Kawai sai ashe an saka gate ba mu sani ba.
Na fashi.
La inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Taɓija. Ki ce ba koma Legas kenan.
An ta Asama'u aka ce duk mu fito Kano za mu taho.
Nufi na ba ƙara koma tunda kin haɗu da.
Ba ƙara komawa. Ilahirin gumi nan da nan gumi ya jike ni.
Mm.
Saboda ni abin da ban taɓa gani a rayuwata ba na gano waccan ga wata na kuma samu.
Mm. Mm.
Kawai sai aka ce mu fito, muna fitowa sai wani ce a'a waccan matar kar ta sauko.
Ke kenan.
Eh, ina ta al'azakar a raina.
Da 'ya'ya a hannu.
Da yaya a hannu na ya ce shi ma matar sai ta haifa mai yan biyu.
Ya ce.
Eh, na ci albarkacin yan biyu, ni kuma ba yan biyu ban nace na gode. Na kuma kundin dinewa.
Eh.
Na kuma kuɗin dinewa an ta Asma'u addu'a nake addu'a nake duk aka ƙwace musu kayan su.
Komai.
Komai nasu amma ni ₦5 ba a kwatan mun ba. An ta Asma'u suka komo mota.
Mm.
Na zauna.
Inna lillahi.
Na yi mutuwar zaune.
To.
Sai suka ce hajiya kin san nace ban taɓa ganin su ba. Wallahi Allah ne ya ƙwace ni. Addu'a ce kawai ta fitar da ni.
Mm.
Muna zuwa Kano na sauko na koma gida kuka nake.
Eh, wani gidan ce koma daga Ta.
Gidan da na kama kuka nake, kuka nake yi.
Kin ga al'ajabi.
Abba kuka nake yi na zuwa.
In kin tuno gawa
Eh, na tuno gaga abin da na gani sai kuma fashewa da kuka.
da jaririn nan a bola.
Abba anta Asma'u. Ina zuwa sai gidanmu suka zo nema na suka ɗauko ni suka kawo ni gida. Aka zo aka kawo ni gida kwana biyu babu mu tace sai dai aka sha aure.
To.
To ni kuma da aka shan auren nan sai na kuma guduwa. Ba san unguwar da nake ba.
Kika gudu.
Sai na kuma guduwa. Ne mai waya na ce zo mu je an kwatanta min gidan wani babban mutum mu je ko za a saki albashin.
To.
Kai Kano gidan alfarma.
Allahu akbar.
Wallahi Kano gidan alfarma an ta Asma'u na rantse da Allah ran da muka ji na game da wancan tsohon saurayin na kawai sai na sun da kai na sa kuka.
Kuka gamu da shi, ya ganki?
Shi da ma kai ni gurin.
Shi da kai ki gurin.
Shi ma zai kai ni inda za na an ta Asma'u bai yi aure ba.
Inna lillahi. Yayi aure kuma lokacin. A'a wannan lokacin.
Wallahi bai aure ba. Yace ranki ya daɗe na ce ina gajiya.
A cikin hajaran majaran.
Eh, ya ganni a hargitse ya ganni. Ranki ya daɗe na ce na gajiya na sun kui da kaina an ta Asma'u.
Eh. Mm.
Sai ya ce mini me kika zo yi ne? Sai na ce wallahi tallahi. Sai ya ce mijinki ko? Sai na sun kui da kai ce ai ina na san labarin ki.
Allah ya sani.
Duk abin da kike yi na ganki ai ran nan a guri kaza.
La ilaha illallah duk guje-guje kunya.
Na rasa abin da yake min daɗi. Yace to ya ce dan Allah ya ce me yasa baka je garin ku ba?
Mm.
Sai ya ce ai Kano nan ce inda za a saurare ka.
Mm.
Aka ce to ina hula? Ba hula.
Ya zo.
Wallahi an ta Asma'u abun mamaki kai soyayya ba ƙarya bace.
Allahu akbar.
Wallahi shi ya cire hular kansa ya bashi.
Ya bashi.
Wallahi ya saka.
Inna lillahi.
Na rantse da Allah muna shiga aka ce mu shiga tare.
Mm.
Muka shiga na sun kwai da kaina ya ce to me yake tafe da ku? Na ce masa kaje kaje. Ce ba laifi kuka yi ba. Ya ce wallahi shi ba abin da wallahi an ta Asma'u muna zaune ikira. Aka ce ka a kuskura a wuce wannan Januwarin ba a saki albashin mu ba. Na rantse da Allah an ta Asma'u ba mu tsallake wannan watan ba.
Aka saki.
Aka saki albashin amma eh wallahi an ta Asma'u
Dalilin wancan saurayi da kika wani. To ya kika yi kika taso, aka ce taso a sanyaye.
ba dole ba. Da zan tafi ce to ga kuɗin mota kan ku tafi a ƙafa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ni dai kuka kuka da na sani nashi ya fi ɗari amma kuma tun da rabon ya mace ai dole sai na je gurin nan.
Ah. Eh.
Anta Asma'u muka taho. Bayan mun taho muka zo Anta Asma'u ba sai kawai magana waccan auren ta tashi ba.
Wace?
Ta waccan yarinyar da ya kai kuɗi.
Bayan an saki albashin an gama kin gama wannan?
Bayan Allahi wallahi bayan an gama yi.
Kin gama barace-baracen da haɗuwa da gawa.
Na gama komai. Anta Asma'u kawai sai je ne ana ya kai kuɗi. Da ya kai kuɗi bayan an saki albashin nan gaba ɗaya sai suka tafi da baban shi.
Mm.
Aka je aka ɗauko aka karɓo gaba ɗaya kuɗinsa na shekara 3 na aka kaɗa.
Duk
Gaba ɗaya ai dama ya ce ka a yadda gaba ɗaya aka haɗa kuɗin aka bashi.
taɓi janyo ku ai za a sha naira.
To wallahi Anta Asma'u ko na rantse da girman Allah ban ci ₦5 a wannan kuɗin ba.
Da kika yi fafutukar.
Wallahi ni har yanzu ma ban taɓa ganin kalar kuɗin sa ba.
Ya salam.
Anta Asma'u kawai sai bayan na kama ina nan aka yi biki.
Ya yi auren kenan.
Ya yi aure. Sai ran nan na ce to bari mu shirya mu je.
Gidan amarya?
A'a mu je garin su je yara su ga dangin su.
A garin su yi auren kenan.
A garin su eh cousin din shi ya aura.
Ta.
Muna zuwa sai nake ta muka je.
Da ba kun saba zuwa?
Na mun taɓa mun je zuwa na biyu.
Eh. Mm.
Sai da kuma zuwa da na muka je sai nake cewa wane nake nema wallahi kaga na zo gida tun ɗazu na zo ban gashi ba su wasu sai aka ce ai aure. Yayi me? Yayi aure.
Anta Asama, ban taɓa sanin yawo yana ɗauke a bakin mutum ya rasa shi ba sai a ranar.
Baki san yayi auren ba.
Wallahi ban sani ba.
Irin dai ki je ki kai yara su ga dangi.
Eh, aka ce kwana 3 yanzu da yin aure.
Yana gidan amarya.
Yana gidan amarya.
Ayi riri amarya ta ango.
Na haɗa kayana na ce to yau zan to, aka ce an bari sai da safe. Wallahi ana a salatu ina fitowa na hawo mota na da Kano.
Baki je kin kai yaran gidan amarya ba?
Ai sun ki su kai ni gidan.
Sun ki kai ki.
Na taho Kano ne mai waya. Na ce kana ina ne ango? A'a ni bai ba wai wace biki ni na aure. Ko mata ku kuna da ƙananan kwakwale, yaushe ne aure ana zuga ki kina hauka. Sai na ce to ba komai. Da ya zo sai gashi ya zo ya kwana ɗaya, sai ya ce mani to shi yanzu zai tafi. Yanzu na tafi wa zai ba ku abinci?
Ya ce.
Ya ce, na ce Allah da manzansa shi zai ba mu. Wa'ancan lokutan ma ai ba kai kake bani ba, Allah ne yake ci da ni. Saboda haka albarkacin yayin nan Allah da ba za mu tozarta ba. Wallahi anta Asma'u na ta zai ɗauko wani abu ya ba mu, haka ya kada jikin shi ya tafiyarsa.
Ba ko sisi.
Ko sisi. Anta Asma'u ana nan ana nan muka tashi da kwana gidan muka kuma kama wani. Shi ana nan ana nan kawai da ya zo sai ta ce shi ya gaji kawai ga takarda ta.
Ga takardarki.
Wallahi.
Ya gaji.
Ya gaji. Nayi kuka nayi kuka kamar me. Na ce Allah ya shiga al'amari na.
Ta.
Na tafi ana nan ana nan kwana biyu sai gidan haya suka ce ba za su zauna da mara aure ba. Sai dai na tashi. Na ce dan Allah su yi haƙuri cikin azumi. A da Asma'u dai ban tashi ba sai aka yi ni hizba. Na ki tashi daga gidan da nake. Sai na ce to a tambayi mai gidan tunda nake ya taɓa ganin namiji a ɗaki na. Ko ya taɓa ganin wasu wayanda ba su dace ba suka ce ba su taɓa gani ba, su ɗakin su kawai suke buƙata. Na ce to su yi haƙuri zan nemi wani ɗakin.
Ki ba su kayan.
Na ba su kayan su. Na kuma koma wancan gidan da na fara zuwa na farko, na je bani 10,000. Sai na zo na nemi haya. Na ba da kuɗin rabin shekara na tare.
Ki ƙara koma gurin dai can inda
Eh, aka bani 10,000 na zo na kuma kama haya. Da na kama haya na je na zauna. Anta Asma'u wata rana mu tashi da abin da za mu ci, wata rana mu tashi babu. In zauna ne kuka ne kuka.
Sannan yarinyar nan ta fara tafiya?
Ta fara tafiya, shi ma wancan din ya fara tafiya. To wancan yaron da yake yin saurin magana in ya ga na ya ce umma, na ce dan ayya kike na kuka. In na ce masa ba dole ne kuka ba. Kuna ganin abin da abban ku ya masa, ya ce kawai ki kai shi kotun Allah.
Yake cewa. Shi yaro kuma.
Shi yaro ƙarami wallahi. Yanzu shekarar shi 9.
Eh, a wancan lokacin da yake cewa ki kai shi kotu.
Wallahi bai fi shekara 5 ba.
To.
Sai ce kawai umma ki daina kuka ki kai shi kotun Allah.
Ikon
Sai ce to yanzu ya zami ba abinci. Sai ce Allah zai kawo. Ana nan ana nan shi ma dai gidi ƙalubale na gidan haya an ta Asma'u duk da ban girki ba ba mai bani komai.
A gidan haya da ka koma.
Haka irin kawo ƙwarya. Idan na samo na dafa na bayar to mu ma za a bamu. Idan ba mu samu ba ba mai bamu. Haka dai rayuwa ta dinga cuɗa ta dinga cuɗa ya'ya har suka isa ya isa shayi. Dai mai bani ce to za a yi wa kaciya. Ya ce kimai kawai. Na ce to.
Ya batun makaranta da sauran nauyuka.
To an ta Asma'u ni nake fafutuka na sa su a makaranta yanzu. Yanzu shi yana primary 2 years tana primary 3 suna zuwa islamiyya kuma sannan suna dai amina nan dai a cikin rayuwar mu dai ga ta nan dai mun gode wa Ubangiji.
Yau da daɗi gobe.
Yawwa yau a samu Shi kuma yana can.
Shi kuma yana can da amarya? Amma daga baya ya yarda cewa ɗin kin san yi aure?
Ya suna ta haihu ma 'ya'yanta biyu.
Eh.
Amma 'ya'yanta biyu. Amma fa idan zai shiga masifa yanzu ba wadda zai nema sai ni.
Eh. Sai ke. To ai kin fi iya zuwa neman kuɗi.
Sai ni. To ai kuma da ta wuce kenan. Ai da ka
Amma yanzu kina masa in ya shiga ɗin ki bashi.
A haba ta zama ni ma ina na gansu. Gwanjo fa nake siyarwa ba ta zama ina na gansu.
Riba ɗari da rigar sanyi haka a rigijin a jiki.
Riba 200 300 zan ɗauka in bashi anta Asma'u.
Ga yara kuma.
Ga yara wallahi zancen da nake miki anta Asma'u wallahi fayil ni da ni yanzu na hawan jini.
Subhanallah.
Yanzu dai kin gani yarinya ce amma duk kaina ya haɗa furfura.
Furfura.
Wallahi yau in tashi ina bacci in ne bacci kai ɗaya na farka kawai sai dai in ga gari ya waye ba na iya koma bacci.
Saboda tunani.
Saboda tsabar tunani ya man yawa.
Eh.
Musamman in na tashi bani da abin da zan ba yaran kuka kawai zan zauna ina yi.
Kuma gashi tunda kina sana'a.
Tunda ina sana'a wani lokacin kuɗin ba fitowa suke ba, wata ran su fito wata ran ba su fito ba. In an samo yan biyan bashi a je a ɗan siyo abu.
Eh.
A jalabta A karrama a ce a biya kuɗin makarantar yara su tafi makaranta.
A garama.
Saboda ni 'ya'yana tun da suka taso Allah ya sa suna da buri.
Eh, na karatu.
Na karatu ita ɗaya ta ce likita take so.
Eh.
Shi kuma ɗaya ce sojan sama yake so.
Ya zama.
Ya zama.
Eh.
Kin ga ko anta Asma'u kin ga dole in zage.
Zage. Kuma shi gashi baya wani motsa.
Wallahi anta Asma'u na rantse da Allah duk wani abu da kika sani uba ne waɗansu ne nake musu. Daidai da wando ƙaramin alhaki.
Wallahi ni nake siya.
Baya siya.
In sun ci ni ce, in sun sha.
Kuma yanzu gashi da kuɗin ko?
Wallahi bari an ƙarin albashi. Kuma ta sau biyu.
Yayi raske.
Ai da kuɗinsa. Ni ga da na tsufa shi ras da kuɗinsa a jikinsa.
To ina wancan ya batun zaurawa?
An ta To, ƙalubale na biyu da na samu.
Ba batun yin aure? To.
Na samu bazawari. Matan shi uku, ni ce ta huɗu.
To.
Nan ana na anta Asma'u sai Allah ya yaye min wani baƙin cikin shigo wannan mutumin. Duk wani abu da kika sani na rayuwa zai mun. Saboda na gaya miki a baya ni ina da farin jini.
Har yanzu kuma yana ta tafiya farin jini.
Yawa ina yanzu ai an ta saba ai tsoron maza nake ji.
Kiya ji tsoron tunda dai ana tare.
Wal an ta Asma'u wallahi tallahi tsoron sa nake ji.
Ai to haka dai za a lallaba dole tunda dai tare ake.
An ta Asma'u komai da kika sani shi yake, sai ya sauke min wani abu. Shi zai kai 'ya'yana makaranta, shi zai ɗauko su. Wannan bajintar da yake in ya dawo zai bani kuɗin cefane. To an ta Asma'u yau da gobe yau da gobe ganin ya neman bajintar nan. Kawai sai muka yi magana aure.
Ke da shi.
Ni da shi nace to zan aure shi. Ya ce to zai kawo komai da komai amma ba zai mun lefe ba, zai bani kuɗi na yau siyayya. Na ce mishi to, na je na faɗa a gida ana ta murna dai zan sake yin aure, na haƙura dai da wancan mijin. A da Asma'u abin da zai baki mamaki.
To.
Ganin mutumin nan yana mun bajinta, sai ran na kawai da ya zo sai ta ce wai mafarki da mijina na da ya ce mai ya fita daga harkar matarsa.
Ya san shi ne da ya mafarki da shi?
Wallahi bai taɓa ganin sa ba. Na ce ya ce maka me? Ya ce wani bai rabu da matarsa ta da wallahi a bakin ransa. Na ce kai sharrin shedan ne.
Eh, a mafarki.
Eh, na ce ku dinga mutum kyakkyawan zato. Na ce shi musulmi ana so ya dinga saka tauhidi a ransa. Sai ta ce shi wallahi ba zai aura ba. Da ya tafi kawai sai ya mun waya sai ce shi ba irin matar da yake so ba ce.
Ke ɗin?
Zai aura. Eh.
Ah, to kuma da yake zuwa?
Wallahi anta Asma'u ni ma abin da ya ban mamaki kenan. Dan taƙaice miki anta Asma'u ashe da ya gaya min haka ashe kanwa ƙawata yake so.
To.
Wallahi anta Asma'u.
Kanwa kawai.
Kanwa ƙawata.
To a gurin ki ta ganki ko ya?
A gurin ta in ta zo ma har ta zo guri na ta wuni in ya zo in ce su zo su gaisa.
Ah, ta ga irin bajintar da yake.
Eh, irin wannan bajinta kawai anta Asma'u yanzu dai in taƙaice miki zance dai suna tare da ita.
Eh.
An yi aure.
Ai, an yi auren ma?
Ai a ba anta Asma'u.
An wuce gurin kenan.
An wuce gurin kuma 'ya'yana ce ba zai kuma kai su makaranta ba.
Auda ya ci gaba?
Ya daina. Ya ce kawai in nemi mai kai su makaranta.
Kai.
Wallahi anta Asma'u.
A gurin ki kuma ta haɗu da shi.
A guri na ta haɗu da shi.
Tana ganin abubuwan da ake yi da kullum.
Irin bajinta ta mutane.
Eh.
Wallahi.
To ke me yasa ke janyo mutane?
To anta Asma'u mutum ya zo gurin ka ai ba za ka kore shi ba.
Haka. To yanzu ya batun wani za a samu wani ne a dan samu a ƙarasa rayuwa ko yaya?
To anta Asma'u ni dai ga abin da matsalolin 'ya'yana yanzu ni ita ce a gabana.
Yadda zaki samu ki cika musu burin.
Yanda zan yi in samu in cika musu burin su in Allah ya sa rayuwar ta ƙare aka to na gode Ubangiji.
To, masu sauraro iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, bari in miƙa ku ga abokanan aiki gare ku.